Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, an yanka ta tashi dangane da batun gidan dattijo Alhaji Ismaila Mai Biskit, bayan da guda daga cikin waɗanda aka rubuta sunansa cikin masu ƙara yake cewar ba da yawunsa aka rubuta sunansa ba, kuma zai ɗauki matakin shari'a kan waɗanda suka zayyana sunansa cikin waɗanda suka yi ƙarar mahaifinsa. Yayin da muke a jajiberin ranar Kirsimeti a yau, wani babban fada ya bayyana cewar su ma sukan yi fidda kaya irin wannan lokaci. Kuma kamru ta haramta a lokacin bikin Kirsimeti, don haka duk wanda ya kwankwada babu shi babu yin tozali da Yesu Almasihu ranar alkiyama. Sai dai kuma kamar kowane lokaci bana ma an fara muhawara kan dacewar ta abokan zama murnar wannan biki nasu. Shi kuwa wani mutum ya yi kuka a gaban alkali bayan da wasu mutane suka lakaɗa masa duka tare da yi masa wawulo, babban takaicinsa ma ya ce har haƙorin makansa suka girgiɗe masa. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico domin ai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabin ta ba wa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau za mu faro shirin ne da abin nan da wani dattijo ke kira da suna Suturunga in the Family. Kuma na yi ta bibiyarsa kan ya fassara min wannan turanci da kuma asalinsa, amma ƙememe ya ce ko sai a nan gaba. Yau dai a iya cewar baya ta haihu domin guda daga cikin 'ya'yan dattijo Alhaji Ismaila Mai Biskit da sunansa ya fito a cikin sunayen waɗanda suka kai mahaifin nasu ƙara gaban alƙali kan a yi masa hajaru, ya ce ba da shi ba, wai gaɗa a kabari. Wannan ɗa mai suna Mustapha, wanda sunansa ne na uku a jerin sunayen waɗanda suka kai ƙara kamar yadda muka gani a cikin takardar kotu, ya bayyana cewar ba da yawunsa aka kai ƙarar mahaifinsa ba, sannan kuma bai da masaniya a batun kai ƙarar, sai kawai ji yayi ana faɗin sunansa a rediyo. Don haka yake cewar ko kusa ko alama babu shi kuma babu yawunsa a cikin masu kai ƙarar mahaifin nasa. Mustapha Ismaila Mai Biskit ya ce tsakaninsa da mahaifinsa sai dai kawai addu'a da neman gamawa lafiya. Domin ya ce a matsayinsa na wanda ya samu matsalar tattalin arziki, mahaifin nasa ya kira shi a wannan gabar, ya ba shi kyautar naira miliyan 40 a cikin kuɗin da ya sayar da wancan kamfani nasa da ake takaddama a kansa. Don haka ne yake cewa me zan ce wa baba. Mustapha ya kuma yi rantsuwar cewar ba zai haƙura ba domin tuni ma ya fara ɗaukar matakan shari'a.
Na samu labari yanzu da sahen nan akan an yi hira da mahaifinmu akan mun kai shi ƙara. Ba a yi haka ba, ban san me aka je Abuja, ban san kowa a Abuja, ban san komai ba. Kuma ga court order da na yi wata 6 ago sanda aka ebe wa baba takardunsa aka hana shi kuɗi, sai ya zamana sai dai a ce wai ana ciyar da shi. Wanda ta tsaida duk wani ɗan gidanmu banda baba da sai da abubuwansa. Ga shi kuma na ƙara tura maka credit alert na miliyan 40 daga wanda baba ya ɗauka ya bani, ba ni na nema ba. Suna Dubai muna waya, saboda haka ni ba ni ma da connection da komai a ciki.
To a yayin da Mustapha ke wannan diskilema, kamar yadda na shaida muku can a baya, Alhaji Ismaila Mai Biskidi ya bayyana min wasu matakai da zai ɗauka akan duk waɗanda ke ƙoƙarin cin zarafinsa ta hanyar kai shi ƙara a cikin 'ya'yansa da kuma ƙoƙarin ɓata sunan wasu 'ya'yan nasa da suka raka shi Dubai neman lafiya. Haka kuma Baba Mai Biskit da kansa ya haɗa da wasu abokansa biyu da ya ce su ne shaidu a lokacin da ya sayar da kamfanin domin ma na ji daga bakinsu. Don haka muka tattauna da su. Da fara dai na fara da Idris Sallau, ga kuma tattaunawar mu da shi.
Duk abin da Alhaji zai sayar a rayuwarsa sai ya zo ya ce ko ituro shi sa masa hannu, sa masa hannu. Na sa masa hannu akan kaya barkatai saboda ni duk yayin da yake a duniya in ya gani sai ya kirawo ni, saboda duk abin da ya zo ya rubuta ya sa hannu zan iya sa hannu.
To menene abin da aka sayar ɗin ka sa hannu wannan?
Abin da aka sayar da guri biliyan 1 da miliyan 200 na cikin shaidu na sa hannu.
Lokacin da aka yi cinikin nan akwai rudewa a tare da baba ko kuwa?
A ba ruɗe kwata-kwata, ba ruɗe tare shi. Dan sa har ma aka zo aka masa jawabi ya amsa, lauya ma ya zo masa tambayoyi cewa ka san ni, ce eh na sani. Kallo yake, lafiya lau yake lokacin da aka yi wannan ciniki.
Har ila yau akwai Alhaji Idi Sirajo wanda shi ma shaida ne a wancan ciniki, amma a tara a shirinmu na gaba don jin shi ma daga bakinsa.
Sai dai fa ga alama ba a rabu da bukar ba an haifa Habu. Domin duk da wannan hali da ake ciki, wasu sun sake ɗauko 'yan sanda daga Abuja, wai lalle sai an yi wa alhajin gwajin ƙwaƙwalwa. Lamarin da ake zargin cewar akwai tasirin wani babban ɗan sanda mai ritaya cikin wannan kai kawo. To waye wannan ɗan sanda mai ritaya, kuma meye gaskiyar zargin da ake masa? Ku biyo mu a shirinmu na gaba. To a yayin da 'ya'ya ake takaddamar neman a yi wa mahaifinsa Hajaru, wato da baibayi kenan, shi ma wanda dattijo limamin masallacin Kamsu Salawata a Na'ibawa ya gamu da tasa jarrabar bayan da mijin yarsa ya ɗebo masa zababurawa daga hukumar hana fataucin mutane da suka yi kwamba tare da jami'an civil defense da bindigogi, suka sauka a gidansa babu waranti ba dalili, suka shiga har cikin gidan suka kama shi, suka kuma tafi da shi ofishinsu na NAPTIP suka rufe. Wannan dattijo mai suna Alhaji Sani Ahmad ya bayyana cewar rigima ce tsakanin sirikinsa da yarsa, ƙarshe suka rabu, amma a kan jikarsa da ke gidansa wai sai shi sirikin ya ƙara wai an masa garkuwa da ya, lamarin da ya sa su kuma suka je suka kamo shi, kamar yadda baban ya mana ƙarin haske.
To alƙali duk ya yarda da laifuffukan da aka yi mun. Cewar an ci zarafi na, an karya min yanci na kaza, wannan ba abin da ya kamata a ce sam sam ita hukumar NAPTIP ma wannan ba hurumunta ba ne. Ni a cikin complaint ɗina da abin da nake nema a wajen shari'a, su bani haƙuri a rubuce, su hukumar NAPTIP su bani diyya ta zirga-zirga da na yi. To alƙali ya yarda da laifi akwai shi, to amma babu sakamako.
To amma ta hannun lauyansa Barista Abba Hikima Fage, Alhaji Sani ya ce sun yi ƙara har kotu ta yi hukunci, inda ta ce abin da aka yi masa cin zarafi ne da keta muhibbarsa, sannan kuma kotun ta ce akul aka kuma kama shi akan wannan magana. To amma kotun ta yi shiru akan muhimman sassa na shari'ar, domin tunda sun aikata laifi to wani hukunci aka yi musu na cin zarafin baban? Kotu dai ta ayyana laifi amma bata ayyana hukuncin da za ta yi musu ba. Don haka Babe ƙudur aniyar ɗaukaka ƙara danganin waɗannan mutane da suka yi masa wannan cin zarafi da keta masa irli har gida sun girbe abin da suka shuka, da nufin dai a kiyaye gaba. To shi ma wani mutum ya je gaban alkali yana gurshe ƙyan kuka bayan da ya ce wasu mutane da aka gurfanar a gaban kotun sun lakaɗa masa duka tare da cire masa haƙori, ciki har da haƙorin makansa, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
Bayan kammala binciken 'yan sanda, a gurfanar da Nasiru Abdullahi Umar da kuma Abdulrahman Aminu bisa ƙunshe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da kuma sandin rauni. Mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yar Gaya ita ce ta karanto musu, amma nan take suka musanta, lauyansu kuma roƙi kotu ta ba da belinsu. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini ta sanya su a hannun belin, ta kuma sanya ranar 7 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da dukan Alhaji Rabi Suleiman Indabawa sakamakon wata sa'insa akan moɗar ɗiban ruwa, kuma ana zargin dukan ya sandiyar zuban masa da haƙora, ciki kuwa har da haƙorin da ke manne da haƙorin maka.
To Allah ya kyauta. A nan kuma wani ɗan kishin ƙasa ne kuma ɗan siyasa, Honorable Sadiq Ado Ahmad, mai lakabin Araba kowa ya samu, ke yin jinjina da addu'a bisa samun masu kishin al'umma irin su Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo a cikin jama'a. Wannan jinjina ta zo jim kaɗan bayan kammala bikin yaye ɗalibai karo na farko na jami'ar Maryam Abacha American University da ke Kano. Honorable Sadiq Ado Ahmad ya ce shugaban jami'o'in Ma'un Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo jarumi ne abin koyi, tsayayye mai kishin al'ummarsa. Don haka ya zama wajibi a ƙarfafa masa gwiwar ayyukan alheri da yake yi.
Samun mutane masu kishi a cikin al'ummarmu irin su Profesa Adamu Abubakar Gwarzo abin alfahari ne. Ƙirƙirar jami'a katafariya a Nijar da wacce aka yi yanzu a Kano babbar rahama ce ga al'ummar Kano da Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo jarumi ne wanda ya nuna cewar kishin al'ummarsa ne a zuciyarsa. Ina mai farin cikin ganin jami'arsa ta Ma'un ta yi zarra.
Sadiq Ado Ahmad kenan, a raba kowa ya samu. To a nan kuma ƙungiyar tsofaffin kansiloli na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Sunusi Kata Madobi da Honorable Awal Okal da Honorable Idris Babuji Dala Leader da Ladan Abba Gawuna Kano suna ƙara jaddada godiyarsu ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ta goma shi da cika alkawari da yake yi musu. Haka kuma sun kawo sadakar ₦100,000 domin biyan kuɗin magani na Abba Mustapha Nuhu da Sani Ibrahim Gezawa da Shamsiya Lawal Sauna. Suka ce Allah ya kai ladan ga gwamna Abba Kabir Yusuf.
Kuma ba za su taɓa mancewa da abubuwan alkhairi da yake yi musu ba. Ƙungiyar ta tsofaffin kansiloli ƙarƙashin Sunusi Kata Madobi da sauran 'yan uwa da ke wannan abin alkhairi sun ce dole su ci gaba da jinjina wa gwamna Abba Kabir Yusuf bisa mutuncinsa da kuma darajarsa. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Malalla. Da yammacin nan ne shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dokokin Jihar Kano kuma wakilin ƙaramar hukumar Ungogo a zauren majalisar, Honorable Aminu Ungogo, ya yanke jiki ya faɗa harabar majalisar. Daga bisani aka tabbatar ya rasu. Sai dai kuma awa guda da bayyana rasuwarsa sai kuma aka samu labarin rasuwar ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, Honorable Sarki Aliyu Daneji, shi ma Allah ya masa rasuwa. Wanda ake zargin ya kaɗi ne da samun rasuwar abokin aikin nasa Honorable Ungogo. Zuwa yanzu dai jihar Kano ta cika da alhinin wannan rashi, wanda da yawan mutane suka cika da mamakin wannan rasuwa biyu a lokaci guda. Kamal Sani Shawai shine daraktan yaɗa labarai na majalisar dokokin, ya bayyana cewar suna tsaka da aiki da ɗan majalisar Ungwaggwan sai kawai yanke jiki ya faɗi daidai lokacin da yake alwala. Daga bisani shi ma Honorable Sarki Aliyu Daneji mai wakiltar birni ya ce gagarin kuna, kamar yadda ya mana ƙarin haske.
Biyu daga cikin mambobi a zauren majalisar Allah ya musu cikawa. Honorable Aminu Sa'ad Ungogo na tare da shi wannan dan majalisa a farfajiyar majalisa yana alwala, ya yunkura zai tashi ya faɗi. Honorable Aliyu Daneji ya san rasuwar Honorable Ungogo. Abinda har yanzu muke ci gaba da bincikawa shine ko wannan sanarwar ce ta wato kaɗa shi ya samu halin da ya samu kansa a ciki.
To Allah ya ji kansu da gafara, ya gafarta musu, ya kuma kyautata tamu idan ta zo. A nan kuma yayin da ake shirin fara bukukuwan Kirsimeti a gobe, wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da tsohon shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa wanda ya bayyana masa shirye-shiryen da suke yi da kuma wasu laifuka da ake aikatawa irin wannan lokaci. Rabaran Samuel Adeyolu Adeyemi ya bayyana makasudin bikin na Kirsimeti kuma ya ce sukan haɗu da musulmi a ci abinci albarkacin ɗa'amukun hillal lahum. Ga dai bayanan rabaran wanda yake cewa duk wanda ya kwankwaɗi barasa a wannan lokaci to babu shi babu ganin Yesu Almasihu ranar alkiyama.
Ranan ne za mu yi sujadan na farin ciki, na godiya da rawa. Za ka ga mutane za su sa sababbin kaya, ba wai rayuwar zina, faskanci ba, shan giya giya ce ana zuwa hotel hotel haka. No, ranan nan ba ranan ba sam sam. A gaskiyar maganan bai kamata a ce an ji ce wanda shi ya ce shi mai bi ne na gaskiya ina shan giya ba. Domin duk masu shan giya ba za su ga Almasihu ba. Domin me? Ina cikin Littafi Mai Tsarki.
To Allah ya sa a yi bukukuwan lafiya a gama lafiya. Can kuwa daga ƙasar Iraki an kammala shirye-shiryen cefanar da bindigar tsohon shugaban ƙasar Saddam Hussein wanda Amurka ta hamɓarar da gwamnatinsa. Wakiliyar Halima Galadima Muhammad na cikakken bayanin.
Bindigar zinaren ƙirar AK-47 ta taɓa kasancewa mallakin Saddam Hussein, kuma a yau tana cikin akwatin gilashi a wani gidan ajiye kayan tarihi a Birtaniya, inda ta sauya daga abin makami na nuna iko da tsoro zuwa abin tarihi. An ƙawata bindigar sosai a gidan tarihin a Birtaniya domin nuna ƙarfinta da kuma muhimmancinta, kuma tana wakiltar jarumtar da Saddam ya yi a lokacin mulkinsa. A yau dai bindigar zinaren ta ba da wani sabon labari, inda ta zama tunatarwa ga duk wanda zai zo gidan tarihin domin yawon buɗe idanunsu, musamman ma mazauna Birtaniya.
To Allah ya ji kan musulmi. To anan kuma ƙungiyar nan ta kafa da ce ke jan hankalin dukkanin mambobinta na ƙananan hukumomi 44 da ke birnin Kano kan cewar su kiyayi wata sanarwar ƙarya da ake yaɗawa cewar wai 'yan sanda da jami'an DSS na yin aikin tantance 'ya'yan ƙungiyar da masu wannan sana'a. Umar Abdurrahman Gawuna, kakakin ƙungiyar Kafada mai hada-hadar sayar da filaye da bada gidajen haya, ya ce wannan sanarwa zuƙi ta mallace zalla kuma a kiyayi masu yaɗa ta waɗanda ba su da wani buri sai dai ganin hankalin masu wannan sana'a ya tashi. A saboda haka ne ƙungiyar ta Kafada ke jan hankali da a kiyaye kuma a guji duk wata sanarwa da ba daga halastattun shugabannin ƙungiyar ta fito ba.
Waje guda kuma ƙungiyar ta Kafada ta ja hankalin dukkanin masu bada haya a dukkanin ƙananan hukumomin jihar nan 44 da su tabbatar sun karɓi fom na bayar da haya kafin bayar da kowace irin haya ne, domin dai a gudu tare a kuma tsira tare. To wannan kenan. A nan kuma a madadin majalisar zartarwa na tsofaffin ɗaliban jami'ar Bayero da suka kammala a shekarar 2015, ana gayyatar ɗaukacin tsofaffin ɗaliban wannan aji zuwa babban taron sada zumunci da tunawa da kyakkyawar mu'amala da haɗin kai da muka yi a lokacin wannan karatu a jami'a. Za a yi wannan gagarumin taro ranar Alhamis 25 ga watan Disamba da muke ciki da misalin ƙarfe 11 na safe a Yaya Gusau, daura da gidan man ɗan murna, kusa da Red Barn Event Center, Sharaɗa GRA da ke nan Kano. Taken taron shine cika shekara 10 da kammala jami'ar Bayero a sashen nazarin addinin Musulunci da shari'a a shekarar 2015. Manyan baƙi sun haɗa da Farfesa Ahmad Murtala da Usman Sani Abbas da Farfesa Ma'azzam Mai Bishira da sauran manyan malamai. Sanarwa daga Alƙali Shamsuddin Ado Abdullahi. To kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Sadiya Ibrahim, wacce ke neman agajin naira 305,000 bisa aiki da za a yi mata asibitin koyarwa na Malami na Kano. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar ta wani bawan Allah mai suna Abdullahi Ibrahim, wanda shi kuma ake neman naira 700,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin kafatanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdurrahman Ado Baba wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.